Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, yan uwa masu sauraro na masu karamci na wannan kafa ta mu ta Zauren Dafa'i da Jalabi TV. Ina mana fatan alkhairi a duk inda muke, maza da mata, yara da manya, shugabanninmu da kuma malaman addinanmu duka. A yau zan yi bayani ne a taƙaice dangane da wannan gida na abubuwan da muke kawowa. To da yawa jama'a suna tare da mu ne ba san me dafa'i ba kuma ba san me jalabi ba. To a insha Allah yau zan yi bayani akan menene dafa'i, sannan zan zo na yi magana akan menene jalabi, sannan zan zo na faɗe su duka domin mu dinga tafiya bai ɗaya da manufan wannan gida me a taƙaice. A idan an ce maka dafa'i, ana nufin wato tsarin jiki, walau da mutum ɗan uwanmu, walau da aljani, walau da mayu, walau da abokan gaba, shine jalabe dafa'i. Dafa'i yana da kyau mutum ya kasance da shi, walau ana ma jifa ko ba a ma, ko kana zargi ana akwai mai ma ko baka zargin akwai mai ma, don wata rana wani zai maka, don ko mugun baki shi ma sai ka tsaya da addu'a da maganinnuwa daban-daban. Kada ka zauna kara zube ka dinga cewa kai baka da abokin hamayyan wanda zai maka wani asiri ko samu. A duniya mutum ya wuce duk tunanin da kake. Wani rigar da kake sawa yake kallonta da haske baya so. Haka zalika wani yagan kana cikin walwala baka damu da sha'anin kowa ba ko baka son abun hannunsa, shi ma abun zai dinga damu shi. Dan uwanka na jini zai iya ma, matarka da kake tare da ita za ta ma, 'ya'yanka da suke tare da kai za su iya ma asiri, abokanka na gurin aiki duka za su iya ma. To yana da kyau ka kasance ka yi dafa a jikinka da addu'o'i da maganunuwa. Shi yasa muka buɗe wannan gida na Zauren Dafa'i da Jalabi. Za mu dinga kawo muku su ɗaya bayan ɗaya, kuma ku dinga biyo mu, insha Allah za mu dinga gaya muku. Sannan har ma za mu zo mu dinga fayyace muku idan kana mu'amala ka ga abun ya gagara ci, ya gagara cinyewa, ba ci gaba da dai sauransu. In dafa'i ne, in ma daga min indillahi ne, insha Allah muna tare da ku, za mu dinga gaya muku irin abubuwan da suke kasancewa a tattare a jikin mutum, ya zama na wannan abun sihiri ne ko sammu ne daga aljanu ne ko kuma dai daga mutum ɗan uwanka ne ko mayu. Haka zalika akwai na iskokai shi ma duka. To insha Allah in kuna tare da mu a wannan gida na Zauren Dafa'i da Jalabi, mu kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bayanai a taƙaice. Wannan bayani kenan a taƙaice dangane da dafa'i. Kamar da na faɗa a tun baya, yana da kyau ka kasance kana da dafa'i, walau kai mai kuɗi ne ko ɗan kasuwa, walau kai talaka ne ko kuma shugaba. Yana da kyau a ce kana da dafa'i a jikinka, domin dafa'i shi ma wani hanya ne wanda idan abun farin ciki ya same ka zai taya ka kaga ka same shi nasara a rayuwanka, ko da ta gefen kasuwanci ko addini ko wani mu'amala ko shugabanci da za ka iya samu nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan idan ka fara zuwa wannan gida na Zauren Dafa'i da Jalabi, to kada ku manta ku ci gaba da mana subscribing, ku danna ƙararrawa domin amfanin junanmu. Masha Allah.